Target ɗinmu, zan maimaita, duk wanda yake cikin mu ɗan shi na cikin target. Don haka idan ya yi sakaci ɗan shi bai shigo cikin target ba, to shi ya zalunce mu kuma ya zalunci kanshi. Don haka za su hitan mana kowa ga abun da ya karanta, za mu gano mu muke nema. Yaranmu da za su shiga jami'a bana zuwa shekarun nan, kowa za a san me zai karantowa, don mi, domin ya dawo da mission da vision in Allah ya yarda. So wannan shine abin da ke so in kaddama kuma in faɗa a wannan wurin in Allah ya so. Ina amfani da wannan dama da ƙarshe in ƙara yin addu'a ta alkhairi da kuma fata ta alkhairi. Allah shi gafara ga marigayenmu, Allah shi gafarta ma Malam Muhammadu Mu'azu Gwashi, Allah ka yahi mashi. Barawar haka da shi muka rufe wannan tafsiri, bana mun shekaro babu shi. Sannan ina ƙara addu'a ga Alhaji Lauli Mai Kabit, Allah ya gafarta mashi. Ina addu'a ga malaminmu, babanmu Sheikh Malam Sirajo Rabi'a, Allah ya gafarta mashi, Allah ka yahi mashi. Abokinmu Malam Abbas Markazo, Allah ka yahi mashi, Allah ka sa ya huta. Ina addu'a ga limamin masallacin can, Malam Salisu Kano ma, Allah ka yahi mashi. Ubangiji Allah ya gafarta Malam Kasimu dan Agaji da Alhaji Abu Kahinta, wanda barawar haka duk muna tare da su. Allah ya gafarta musu, Allah ya kai haske a cikin kaburukan su, Allah ka zama gatan iyalansu. Allah Ubangiji ka maye ma iyalansu gurbin da suka rasa ta rasa wa'annan gata nasu. Mu kuma in ƙarshen mu ya zo, Allah ka muna kyakkyawan ƙarshe. Ubangiji Allah ka maimaita mana shekaru masu yawa a cikin ƙarin lafiya da ƙarin imani. Wannan cibiya tamu, Allah ya ƙara mata albarka. Ƙarshe abin da ke so in faɗa ma kowa ya ji daga bakina, kuma ya ji shi da kyau, kuma ya kiyaye shi da kyau, kuma ya sa shi a zuciyar shi. Wannan cibiya tamu wuri ne na kowa da kowa. Daga cikin abin da ka kashe gidaje na malamai shine ɗiyan malamai su mai da gida gidanmu ne sai mu sai mu. Ina fata an gane, mu wannan ba tarbiyyar gidanmu ba ce, kuma ba za mu yarda da ita ba, kuma in Allah ya so ba za mu tabbatar da ita ba. Abinda mun ka isko gidan nan shine duk almajirin gidan nan ɗan gida ne 100%. Haka muke, kuma haka muke, kuma haka za mu ci gaba da tafiya insha Allah. Don haka kada wani ya zuci cewa zai yi aiki ne a Ramaniya don suwa ne, a zai yi aiki ne don shi, kayan shi ne, gidansu ne, abunsu ne. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.